Gidan Hajiya ki. To bari ni ma na je na gaishe ta.
To shikenan, sai ka dawo.
Mai babban suna. Mai babban suna kenan. Aisha mai babban suna. Ai na je gidan Hajiya. Sai na ga gidan a kulle. Sai na tambaya, sai aka ce ba ta nan. Mai babban suna, wai me yake damunki? Babu abin da ke damunki? Ba ki amsa mini ba.
Ni ba komai.
To mu tafi gida mai babban suna.
To shikenan.
Yaye hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai.
To abin da yasa na ce ki zo, saboda ina so in ja hankalinki. Ki ji da kyau. Idan Allah ya yi ka a nan, to mutanen da za ku zauna a nan suke. Sai ka ɗabi'antu da halinsu da ɗabi'unsu, ka yi haƙuri sannan zaman zai yiwu. In a can aka yi ka, haka za ka zama. Abin da nake nufi shine, wanda Allah ya haɗa ki da shi a matsayin mijinki, sai kin yi haƙuri. Haƙuri ta kowace kwana. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da shi. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da waɗansu ɗabi'u da halayya irin nasa. Sannan ki yi haƙuri na zaman gidan. Haka Allah ya ƙaddara miki ki zauna ki kuma kasance matar aure. Kuma ba inda mutum zai yi haƙuri a waye gari bai ci riba ba, babu shi. Kuma ba inda za a zo a ce kai ai wane haƙurinsa ne ya ƙare ko bai ci riba ba, ya haƙura amma bai samu nasara ba. A'a, ai in dai ka yi haƙuri to in Allah da Allah ba zai tozartar da kai ba. Allah ma ya furta yana son masu haƙuri. Sai ki yi koyi da mai sunanki Nana Aisha, irin haƙurinta da juriyarta da kau da kai da irin abubuwan da suke faruwa, da kare mutuncin gidansu, da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kina kallo butulu suka zo suka jefe ta da waɗansu magana. Munafukan cikin musulmi suka yaɗa maganar nan. Haka kawai suka jefe ta, amma ta jure, ta jure, ta jure, ta jure. Har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya je gidansu, tun yana duba ta ya jikinta, ya jikinta. Har sai da ya zanto in ya zo suka gaisa da mutan gidan, ce to ya yarku ta ji ƙara ji da jiki. Amma ta dinga jurewa, ta ce yadda annabi yake so na nake son sa. Ice ya ta ce ya zo gidan da nake bai ganni ba ma ya juya. Allah ya saukar da ayoyi kusan guda 10 ya wanke ta tas. To haƙuri shi ya bata wannan nasarar. Sannan ki zama mai haƙuri irin yadda sahabata suka yi haƙuri, Allah ya ƙara musu yadda, kamar yadda shi mahaifin nata ya zama.
Dan Annabi da kansa yake cewa ai khairun nasu illa an yakuna nabiya. Sayyidina Abubakar ya fi kowanne mutum, duk kowane ne mutum Allah ya fifita Sayyidina Abubakar a kansa, illa an yakuna nabiyan, sai dai mutum annabi ne. Idan nabuwa ce take tare da kai to shikenan. To Sayyidina Abubakar wurin haƙuri da juriya aka san shi, kuma shi kaɗai aka yi wa laƙabin as-siddiqu, mai yawan gasgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai Allah ya zaɓar masa ya raka shi zuwa sanda zai hijira. Shi Allah ya zaɓa ya raka manzon Allah. Shi Allah ya zaɓa ya manzon Allah ya ce ka je kai mana sallah, ka je kai sallah, manzon Allah ba lafiya. Duka haƙuri ya bashi dama. Baya nan aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara, ya ce ya tara mutanen Makka, ya ce ni manzon Allah ne a gare ku. Yana zuwa ka ce ka ji abin da abokinka ya faɗa, ya ce na yadda. So ki yi haƙuri. Haƙuri shine cin ribar duniya, rashin sa faɗuwa ce. Allah ya zama gatanmu, Allah ya zama gatanmu. Ai ta haƙuri, ai ta juriya. Allah ya miki albarka. Allah ya haƙuri, Allah ya albarka.
Na gode.
Amin. Amin. Wane mutum?
Wallahi sai ka bani. Wallahi sai ka bani. Kai a duk lokacin da muka haɗu bakar kuɗi, bakar kuɗi, to wallahi sai ka ban kuɗi na yau.
Na san kana bi na kuɗi ko ban samu ba. Da na samu da tun na ba kuɗinka. Kuma duk hanyar da zan bi na ba kuɗinka, na ba ban samu ba. Ya kake so ne da rayuwata? Ya kake so in saka ina ne? Ban samu kuɗinka ba. Amma ga ni ga ka. Duk abin da kake so kai mun, kai mun. Kuɗi ne ban samu ba, kuma ban san inda zan samu ba.
Ni kawai yadda za ka yi ka je kai kawai ka kawo min kuɗi na shine kawai.
Allah shi ke azurta bawa ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa ba wani ba. Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna.
Abokina, ya daman na gaya ma ka fita da raka yarinyar nan, ba ta da mutunci. Gashi ta wulaƙanta ka a bainar jama'a. Me ya amfani taurin kan naka? Me taurin kan naka ya jama?
Haba abokina, ai in dai duka ne ko mari ko kyara, na ɗauki niyyar ɗaukewa in dai kuwa har zan samu matsuguni a cikin zuciyar Afnan, kuma da sannu za ta gane ni mai santa ne.
Munir, ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani Abdul, ina son ta kuma ba zan iya raba kaina da ita ba.
Na shiga uku. Wannan wace irin soyayya ce makauniya kake wannan yarinyar? Na tsorata irin wannan soyayya da kake mata gaskiya.
Ba za ka gane komai ba ne. Tunda ko ba za ka gane ba, ya kamata ka dakata iya haka.
Kamar yaya?
Dan baka san me nake ji a cikin zuciyata ba akan soyayyar Afnan. Sirrin so sai cikakken masoyi na asali, babu mai iya fuskanta haka sai cikakken masoyi na asali. Ƙwarin gwiwa na sani, ina buƙatar ka ƙarfafa min gwiwata a kowane lokaci akan irin son da nake yi wa Afnan. Sabida haka yanzu na fara son wannan yarinyar Afnan, kuma babu shakka ko tsoro, kuma ban ga ranar da zan iya daina son ta. Ba na shakka abin da zai je ya zo, ko na daɗi ko na akasin haka, na shirya na ɗauka ko ta wani hali. Domin ta isa kuma ta kai matakin da za a wahala a kanta. Irinta ita kaɗai ce, babu irinta a cikin makarantar nan. Ina son ta Abdul, kuma ba zan daina son ta ba, ko da hakan zai zamo sanadiyyar fitar raina da numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, ai wallahi ni biki taɓa burge ni irin yau ba. Marin da kika wancan tsami gayan, a ta haka ne zai gane cewa mu ba tsaransa ba ne, ba sa'annansa ba ne ba.
To wai ƙawata, kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba, amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi, ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawon ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ɓata mara irin ne ba wallahi, ita take sake raina mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce, kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiyar, riƙe gaskiyar, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujittafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To bari in gaya maka, kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai akan ki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne. Ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa kai babban kuskure saboda baka san wace ce ni ba, sai kai nadama.
Hajjaju. Ya haƙuri ya ja. Ya haƙuri. Aiki na ki cikawa tamu.
Gobe ka sake.
Yana zuciyar ƙaunar da bata san halicci ba. Munir akwai ƙauna a fahimta.
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wallahi. Kai, amma yayi kyau. La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani? Kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene? Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan, dan Allah sai an yi gulmar wani.
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Me kaji ba gulma fa
Ku zo mu tafi, abin da ya kawo makarantar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya
Gaskiya abokina, ka zama da mutunci. Ka sa duk inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka jin gaya ma, bana ji bana gani, kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab! Lalle ka tafi da yawa. Anya ku yarinyar naka taɓa ka kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mu, kar ka bar ni na susuce a cikin santa.
Tab! Dan ƙari.
Wallahi Munir, na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso. Sai mu ƙarasa.
Wa ni? Ta, ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je, Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka kuma ina alfahari da kai aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina, ka yi haƙuri, bana ji bana gani kuma so ne sila.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganin ki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na gani tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki taimake ni ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please dan Allah.
Ka tabbata? Ni abin da kake buƙata ke.
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba in gani.
Na gode. Na bar ki lafiya.
Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta wanda shi ake.
'Yan mata, tun da na shigo na ga wani wanzazzan farin ciki a wannan kyakkyawan fuskar taki. Don Allah a faɗa mana sirrin, mu ma mu sani.
Abubuwa ne da yawa a cikin zuciyata, kuma suna so su bayyana wa duniya irin farin cikin da nake ciki a yanzu. Haka gayan nan iya kalamai?
Wane gaye?
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na ne, ni ba zan zargi kowa ba.
Shit, we missed this target. Ku duba mana ko za mu samu evidence a nan.
Oh, madubi na.
Ranka ya daɗe, kaman ga hoto kamar abin da ya faru a can fa jihun shi.
Ok, mu gani?
Ok, sir.
Shi hali jari in ka iya samu ne.
Ok, mu je mu turo ambulance.
Saɓanin hakan kuma kawai a bar shi dan aibu ne. A ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Me na yi? Kullum ina cikin makaranta yalla wai, me na yi?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da zaka gaya mana, sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Madubina,
Yi haƙuri.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki da gida ki ce wani zai bata ki, sai ka ce karamar yarinya.
Ki haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki nadama.
Anti Zaliya, ki yi haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki yi haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu me amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba, sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan no problem duk zai ƙare kawai shi.
Tafi class kawai.
Shi ne, mu je kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Duk wanda ke yin alkhairi shi ne zai ga daidai, saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatuna ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki a sama.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi, tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi.
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa. Ya ta ni makarantar ma damuna ne. Eh?
A so ne yaro matsayin amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta.
Sorry.
Inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wata ran sai ya sa.
So ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Ka gano wane ne mamallakin motar?
Esa, na gano motar Alhaji Ibrahim Dinawa ne.
Wane ne kuma Alhaji Ibrahim Dinawa?
Sa, Alhaji Ibrahim Dinawa mashahurin ɗan kasuwa ne mai hannun jari a kamfani daban-daban.
A wani ɓangaren kasuwanci ya yi suna?
Sa, ya fara kasuwanci ne daga jiha zuwa jiha. A hakan ne ya yi ƙaurin suna har ya fara kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa.
Kamar me da me yake sayarwa?
A bincike da ya nuna yana harkan waken suya da riɗi ne kuma da gyaɗa. Sa, Alhaji Matawalle shine babban amini na Alhaji Ibrahim Dinawa. To, Alhaji Matawalle sau biyu ana samun shi da safaran muggan ƙwayoyi. Sa, Musa wanda aka kashe na farko shine babban yaron Matawalle, domin shine ma wanda yake ba shi kaya ya sayar mashi.
Gaskiya ne, no smoke without fire.
Sa, Musa yana harkar magani, shi kuma Matawalle dila ne na miyagun ƙwayoyi. Kaga kuma Habibu direba ne, shine wadda yake tuƙi a gidan Dinawa. So, sa ina gani a tsakanin Dinawa da Matawalle akwai relationship mai ƙarfi. To kaga kenan zai zama a wannan kashe-kashen da ake yi dole da sanin ɗaya a cikinsu. Sa, ni ina gani mu gayyaci Matawalle domin ya amsa mana wasu tambayoyi.
Ba Matawalle za mu gayyata ba, mu ƙara bincike akan Dinawa, kasancewa an kashe Habibu yana jan motarsa.
Sa, observation.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma baki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun sa kansa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine, idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da nake gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai. Yanzu tambayoyi na sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan. Mun gode. Kuma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, muna fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode. Insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Yi haƙuri da zaunar da ku da ni.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abun ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar, tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito, ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki bata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya, ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwar mu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar.